Rahama Sadau ta fara yin rawar solo tun tana ƙaramar yarinya a cikin garin Kaduna. Hakan ya buɗe mata babban hanya da kuma damar samun shiga kamfanin fina-finan Kannywood. Ita ma Momee Gombe haka, lokacin da aurenta ya mutu, ta zo ta fara yin rawa tana uploading a social media handles. Hakan ya sa mutane suka sha'awanci yanayin rawarta da kuma baiwarta. Hakan ya ja mata shiga kamfanin fina-finan Kannywood. Amma waye ya fi wani a cikinsu? Shi sa a yau za mu tantance a cikin wannan bidiyon waye ya fi iya rawa da kuma masoya tsakanin Rahama Sadau da Momee Gombe. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon don ku sani. Ga wayansu fitattun bidiyoyi na wanda suke rawa na mun za mu samu ku a cikin wannan fim ɗin, ku kalla kan ku tantance, ku gaya mana wanda ya fi wani iya rawa a cikin akwatin comment.
Oh, I don't kiss on my first date.
Masoyan Rahama Sadau da Momee Gombe suna gaddama da cewa waye ce tafi kyau a cikinsu. So za mu nuna muku wasu hotuna da bidiyoyinsu, ku da kanku ku gaya mana a cikin ku waye a ganin ku ya fi kyau. Ku gaya mana a cikin akwatin comment. Ga hotunan nan da bidiyoyi.
Have you ever seen somebody wey fine like this?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
Ta ɓangaren mabiya fa, waye ya fi wani? Ta ɓangaren mabiya, Rahama Sadau tana da 1.1 million followers a Facebook da kuma 3.1 million followers a Instagram. Ita kuma Momee Gombe tana da 21,000 followers a Facebook, ba ta daɗe da fara ba, amma dai ta yi managing tara mutane masoya haka a Facebook. A Instagram kuma tana da 1.1 million followers. So wannan clearly dai muna ganin da cewa Rahama Sadau ta fi Momee Gombe mabiya.
Gaskiya ba zan iya buɗe baki ba tare da ƙosai ba, ko da.
Jama'a masu sauraron mu, mun zo ƙarshen shirinmu na yau kenan. Ku gaya mana a cikin Rahama Sadau da Momee Gombe wace ta fi ku zaɓa da kanku, ku gaya mana a cikin akwatin comment kafin ku tafi. Kar ku manta ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin da kuma alamar ƙararrawa saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa. Kuma taimaka mana ku raba wannan bidiyo ɗin zuwa different social media. Kar ku manta kuma ku duba mu nan gaba, za mu saka muku wani bidiyo mai nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.
You're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Mediar Arewa, rundunar nishaɗantarwa.